Yarima mai jiran gado na Saudiya kuma ministan tsaro sannan mataimakin shugaban majalisar ministocin Saudiya Muhammad bin Salman ya karɓi bakuncin ministan harkokin wajen ƙasar Jordan Nasiru Braita, wanda yake ziyara a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. A yayin tattaunawar da ta gudana, an taɓo batutuwan da suka shafi alaƙoƙi tsakanin Saudiya da Jordan da kuma hanyoyin ƙarfafa su. Hakanan an tattauna kan lamuran da suka shafi yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi albishir ga 'yan Najeriya da cewa zagaye na biyu na mulkinsa lokaci ne na girba abubuwan alheri daga bangarori da dama, musamman dai ɓangarorin nan guda uku da suka shafi inganta tattalin arzikin ƙasa da tabbatar da tsaro da kuma yaƙar cin hanci da rashawa. Mai taimakawa shugaban Najeriya a harkar yada labaru Mr. Femi Adesina ne ya rawaito hakan daga shugaba Buhari yayin da yake tattaunawa da 'yan Najeriya mazauna ƙasar Haɗaɗɗen Daular Larabawa a birnin Dubai. Shugaban ya ce gwamnatinsa za ta faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shigarta, sannan za ta inganta tsarin haraji domin yi wa 'yan Najeriya aiki da kuma samun musu da walwala. Hakanan shugaban ya taɓo irin nasarorin da gwamnatinsa ta samu na yaƙi da Boko Haram bayan halin kakanikayi da sakacin gwamnatin da ta gabata ya jefa al'ummar yankin arewa maso gabacin Najeriya a ciki. Jakadan ƙasar Iraki a ƙasar Saudiya ya shaida wa manema labaru cewa ministan ƙasarsa Adel Abdulhamid zai kawo ziyara Saudiya a cikin kwanaki kaɗan da ke tafe. Jakadan ya ce yayin ziyarar, Firaministan Iraki zai rattaba hannu kan wasu muhimman yarjejeniyoyi da Saudiya guda 13, yayin da kuma zai gabatar da gurabe 186 da Saudiya ga 'yan kasuwarta za su zuba jari a Iraki. A makon da ya gabata ne wata babbar tawaga daga Saudiya da ta ƙunshi ministoci da 'yan kasuwa suka kai ziyara ƙasar ta Iraki. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da yarima mai jiran gado na birnin Abu Dhabi haɗaɗɗiyar daular Larabawa, a Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan. Shugabannin biyu sun tattauna kan lamuran da suka shafi ƙasashensu da hanyoyin ƙarfafa alaƙoƙi ta ɓangarori masu yawa da za su amfani al'ummomin ƙasashen biyu. A jawabin shugaba Buhari ya nuna farin cikinsa da ziyarar ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ya kuma yabawa kyakkyawar tarbar da ya samu. 'Yan Najeriya 446 ne hukumomin ƙasa haɗaɗɗiyar daular Larabawa ke tsare da su a ɓangarori daban-daban na ƙasar saboda aikata laifukan da suka shafi safarar miyagun ƙwayoyi da kuma wasu laifukan na daban. Jakadan Najeriya a can, Ambasada Muhammad Dan Santarimi, shine ya tabbatar da haka yayin taron da ya gudana tsakanin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari sadda yake ziyara ƙasar da 'yan Najeriya mazauna can. Jakadan ya nuna takaicinsa bisa yadda wasu 'yan Najeriya suka yi fashi da makami a wani shagon canza kuɗaɗen waje, waɗanda halin yanzu suna hannun hukumar ƙasar. A ƙasar Saudiya, makwabciyar ƙasar daular Larabawan ma, ana zartawa da 'yan Najeriya hukuncin kisa saboda safarar ƙwayoyi, wasu kuma suna fuskantar shari'a akan laifin safarar ƙwayar. Ƙasar Amurka ta sanya dakarun juyin jihalin ƙasar Iran cikin jerin 'yan ta'adda na duniya. Amurka ta ce dakarun sun yi ƙaurin suna wurin shirya hare-hare na ta'addanci da kuma tura mambobinsu ƙarƙashin umarnin gwamnatin Iran yaƙi a wasu ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Amurka ta kuma yi kira ga sauran ƙasashen Turai da su ma su ɗauki wannan mataki, kuma su guji ƙulla alaƙa da ƙasar Iran, domin ta hakan zai zama barazana ga dokokinsu da kuma dokokin ƙasa da ƙasa. A nata ɓangaren, ƙasar Saudiya ta yi marhabin da matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka, inda ta ce dama ta sha kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki irin wannan matakai na ladabtarwa ga ƙasar Iran da dakaranta, wanda har kullum burinsu shine dagula lamuran tsaro a yankin Gabas da Tsakiya da kuma ƙoƙarin cusa kai cikin harkokin siyasar wasu ƙasashe. Bayan wasu ƙwararan bayanai na sirri da dakarun Najeriya masu aiwatar da shirin Lafiya Dole a yankin arewa maso gabas suka samu na yunkurin 'yan ƙungiyar Boko Haram na kai hari garin Damaturu, dakarun sun yi wa 'yan ƙungiyar kwanton ɓauna inda suka lalata shirinsu tare da halaka mayaƙan ƙungiyar da dama da kuma ƙwato makamai daga hannunsu. Wannan gumurzu ya wakana kusa da unguwar Mai Sandari da ke wajen garin Damaturu. Rahotanni sun nuna cewa akwai adadi mai yawa na 'yan Boko Haram ɗin da suka samu raunuka, yayin da wasunsu suka arce. Sai dai dakarun Najeriya sun ce sun bi sawun 'yan ƙungiyar kuma sai sun zakulo su a duk inda suke. Wannan labari ya samu ta hannun hedikwatar tsaron Najeriya. A ƙoƙarinta na ganin cewa garkuwa da jama'a da nufin neman kuɗin fansa bai faɗaɗa ba zuwa yankunan da ke kewaye da ruwa, rundunar sojojin ruwan Najeriya ta ce tana ɗaukar matakan daƙile tsagerun wannan yanki. Sabon kwamandan sojojin ruwan na yankin kudancin Najeriya, Rear Admiral Oladele Deji, ya ce za su yi amfani da jiragen ruwa na sintiri da sauran na'urorin da gwamnatin tarayya ta tanada wurin binciko maɓoyar masu laifi. Sabon kwamandan shine zai riƙa kula da mashigar ruwan Epe, Ikorodu a jihar Lagos da kuma jihohin Ogun da Ondo.